Ya nuna mana cewa mu dogara ga Allah a cikin dukan yanayi, ko da ba mu fahimci menene ba. Idan ka gaskanta kalmarsa kuwa, abin da ya faɗi a rayuwarka lalle zai zo ga cika. Darasi na biyu, mu yi biyayya ga Ubangiji idan ya shafi ma mu yi haɗaya ne. Akwai abin da Allah yake buƙata a gare mu, abin da yake da tsada a gare mu, abin da ya fi muhimmanci a gare mu, shi Allah yake so. Wani lokaci yana iya zama lokacinka ne, zarafinka, Allah yana buƙata ka masa aiki da shi. Darasi na uku, Ubangiji Allah zai tanada kamar yadda muke faɗi. Kar ka fidda zuciya, kar ka fidda bege. Al'amura za su gyaru a rayuwanka, al'amura za su gyaru a rayuwanki. Ko da menene ya kasance a da, kar ka fidda bege, ka kasance cikin ban gaskiya. Ibrahim ya kasance cikin ban gaskiya, ya kuma same shi. Wani darasi da abin koyi shine dole ne mu tabbatar da cewa ban gaskiyarmu ya kasance tare da ayyuka. Ba za ka ce ina da ban gaskiya sa'annan sai ka saki komai safai ba, a'a, yana bukatan action daga gare ka. Darasi na biyar, dole ne mu tabbatar da cewa idan Ubangiji Allah yana da niyya ya yi mana albarka, babu shakka za mu samu gwaje-gwaje, za mu samu wasu ababai da za su gwada mu, amma gwada mun nan bai nufi shine ƙarshe ba, gama za mu yi nasara. Hallelujah.